Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sirri ya sake fitowa akan kisan wulaƙancin da 'yan ta'adda suka yi wa babban sojan Najeriya, Janar Abubakar Rabe mai ritaya. Jama'a, me ke faruwa ne a Najeriya? Me kuma yake shirin faruwa? Wani abu ya ɓullo wanda kai tsaye ya tayar da hankalin kowa da kowa a Najeriya akan batun mutuwar babban tsohon soja a Najeriya wanda 'yan ta'adda suka wa kisan wulaƙanci, wato Janar Abubakar Rabe mai ritaya. Wata 'yar tattaunawa ce mai cike da tsoratarwa da razanarwa daga bakin ƙasungurmin ɗan bindigar nan, wato Kacalla Muhammadu, wanda shi ne ya sace marigayi Janar Abubakar Rabe mai ritaya da shi da matarsa. Daga ƙarshe kuma ya kashe Abubakar Raben, wanda babban tsohon soja ne a Najeriya. Tabbas 'yan ta'addan Najeriya sun gama kafuwa a ƙasar, sun gama samun duk wata dama da ƙarfi wanda suke buƙata a ƙasar, sun gama samun duk wani iko da izza a ƙasar. Kai ka ce masu ne shugabannin ƙasar, su suke juya ƙasar. Wannan hira da ta ɓulla wadda aka yi ta ta wayar tarho tsakanin wani bawan Allah mai suna Comrade da shi da Kacalla Muhammadu. Hirar tana ɗauke da abubuwa da yawa a cikinta. Tana ɗauke da kalamai masu tsauri, tana ɗauke da kalamai masu zafi da kuma kalamai masu tsoratarwa da razanarwa. Wadda a cikin hirar Kacalla Muhammadu, wanda ya sace Janar Abubakar Rabe mai ritaya shi da matarsa, ya sha alwashi, ya ƙara shan alwashi cewa yanzu a wannan lokacin da ake wannan batu zai kutsa shi da yaransa cikin wasu ƙananan hukumomi da ke yankin na jihar Katsina, kuma ya sha alwashin cewa zai yi ɓarna wadda bai ma taɓa yin irinta ba a tarihin rayuwarsa. Wa iyazu billah. Akwai wani labari wanda yake ta yawo a kafafen sadarwa na zamani wanda aka ce matar Janar Abubakar Rabe mai ritaya wanda aka garkuwa da shi da ita, ita ta ba da labarin, wanda labarin yake cike da almara. Wasu ma da yawa ba su yadda da labarin da aka ce mata ce ta bayar ba. Amma kafin mu ji wancan labarin da matar marigayin, wato matar Janar Abubakar Rabe mai ritaya ta bayar, bari mu fara jin wannan tattaunawa mai razanarwar gaske wadda ta wakana tsakanin wani bawan Allah mai suna Comrade da shi da ɗan ta'addan da ya garkuwa da Janar Abubakar Rabe mai ritaya shi da matarsa, har ma kuma ya kashe janar ɗin, wato Kacalla Muhammadu.
Allah na nan mutum ya ci kowa ne wata kwana.
To Allah ya sani duk irin ƙoƙari da fafutukar da na yi ta yi akan a zo a shirya zaman lafiya ya dawo a yankin nan, komai ya dawo a ɗora daga yadda aka yi. Amma kai mursisi ka koma gefe ɗaya ka ce a'a.
Kaɗan ma kun ka gani, na rantse da girman Allah, in dai haka mirsisi take ko in dai haka gwamnati take ba adalci ko, to ni yanzu ma abinda na ƙulla ga raina, in ba duk ƴan ƙauyukan gaba zan bi su duk in kama kashe su. Ai ka ji dai aikin da na yammacin in ko to ƴan jami'an ga duk za
Kai me ribar ka in ka je ka kashe wani, me ribar ka?
Menene riba ta? Ana zuwa ana bin mutane kullum, ana kore ma wasu dukiya. Yanzu a misali, menene riba? Kai ka taba ganin abun da ba sulhu a ce za a kwaci mutum da tsiya koko? Kai ku yanzu da aka turo jami'an ga suna ta yawon banza, ni da kun ka kama man yara, ba cewa ne a ban yara na ba in sako mutanen nan ba, ba kiyawa ne ba, ba kiyawa kun kai ba. Wallahi ma na kamo wasu waɗanda zan tabbatar mu da duniya, wallahi tallahi duk dama ba san na yi ƙarfin gwamnati ba. Yanzu ai akwai waɗanda nike bi ta gitin waɗanda zan kamo, tunda na ga jami'an ga su zo su kama toye ma mutane gidaje, suna kore ma mutane bisashe. Kai yanzu nan sauran shanunmu duk sun zo sun hahalbe su. To ai ka ga ba bidiya zan na lahiya ba. Ita dukiya mai ruwanta misali, in ma haka nan ne, tunda sun saba ci mana dukiya, ai su kora su cin mana. Menene na su zo su tadda bisashe duk su albe bisashe su kokkone mana gidaje? Ai duk duniya kowa ya san abun nan dai, kai kanka kwamidar bai haifaɗa mai ido a misali. Amma na fahimci.
Na sani, amma kai kanka su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa, su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa, me laifin su?
na fahimci Yawwa, laifin su su sun ka kira sun ka ce ga mutanen nan nan goye da matan nan, ai su suka ja an ka kashe matai.
Kai wa ya gaya maka? Kai wa ya gaya maka yace su ne suka kira?
A ni garanti gare ni, yan garin su suka kira ni. Ka san dai Ai baya cewa duk faɗin yankin nan a ce babu waɗanda muke yi da su. Kai kanka ka sani, a misali ba zanne muke lahiya da su ba, da inda ba mu da tabbaci ai da ka san ba mu zuwa mu yi masu hakan nan. Su kaɗai ne a misali.
A Kacalla, ina ƙara tunatar da kai Ubangiji. Ka gane ko? Shi wannan kashe-kashen, a kashe can, a kashe nan, duka ba zai zama mafita ba.
Shi kuke biɗa ai. Inda ba shi kuke biɗa tun farko ai da kuɗi abu
Ni inda za ka yi min adalci, ko da za ka kalubalanci kowa, ni ba za ka kalubalance ni ba. In dai har za ka yi min adalci.
Kana ji ko kuma Yanzu in zan tambaye ka tsakaninka da Allah, akwai jami'in tsaron da nike magana da shi in ba wanda zai bani bayanan sirri da wani abu wanda dai ta ɓangaren sasancin ga ai da kai he mani yanzu ni duk abun da aka yi ma a misali bai kana san ba laifin ku ba ne, kuma inda kuna kai da ana yarda da shawarin ku da ba ai haka ba, amma ai ku zan ga laifin ku a misali tunda ku kuka gaza ba za yi ba, ko kun kai korafi a inda ya kamata ba za a saurari korafin ku, to wa zan je in yi ma kuka?
Ina
Ko shi a media zan hau ina korafi?
Wato Ka san me yasa kaga idan mun kai korafi ma, idan mun kai magana ka ba a sauraron mu? Saboda kai din ne an yi da kai akan ga yacce ake so a yi, kai din kaki. Mun yi da kai ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi, kai din kaki.
Kenan ku in bi
tsaya kai ka ce dole kai sai yanda kake so.
Wai zan tambaye ka dan girman Allah, menene laifin kama su Aminu da dukiya ta? I dukiya ta a matsayin mi an ka kama ta? Na tambaya a faɗi ma an kiya. Su Aminu na tambaya a matsayin mi an ka kama su, an ki a faɗa ma. A misali haka kaddan an kama man yara, to wallahi tallahi ka san wake ɗaya ba Allah ba kuma ko yanzu in ba sako su Aminu ba, wake ɗaya ba Allah ba. Billahi la billahi ilaha illa huwa, idan za a turo bataliya 1000, idan za a turo bataliya 1000, wallahi wallahi summa tallahi ban ji na gaji ba, ban ji gwiwoyina sun kare ba, sai radda na ga kunkuru ya bi ta kaina ya wuce, to daga ranar nan na bar duniyan nan zan ji tsoro. Yo jami'in banza don uban shi wanda zai bi titi ya kama ihun banza ya wuce, to su gangaro mana su taho don uban su in ba mu dasa musu ba ma ba mai su biyo hanyoyin da ya kamata mana.
Yanzu baka tunanin duk waɗannan abubuwan da kake yi, Allah baya jin daɗi, Allah baya farin ciki da waɗannan abubuwan da kake yi?
Allah bai jin daɗi? Wa ya halicce ni? Allah ya halicce ni. Waɗanda nika yi wa ɗin, wa ya halicce su? Allah. Duka al'amarin a wurin Allah yake. Allah ya sani kuma shi ya bani dama, kuma zalunta ta akai. Da ni da ku na ce duk wanda ya zalunci wani to Allah Ubangiji ya biya mai haƙƙin shi. In ni ke da haƙƙin ku to Allah ya gaggawa biya muku haƙƙin ku. In ku ke da haƙƙina, Allah Ubangiji ni ma ya biya man haƙƙina. To kuma tun yanzu ga nan kowa na gani, billahi la billahi la illa huwa, in dai ba a ban shanu na ba ko wallahi summa tallahi ƙananun hukumomin ga idan an yi noma shege nake duka ture batun wasa. Wanga hidima ni hankali na bai tashi ba, ban ji komi ba ko kaɗan, kamar an sha kamar karaɓi mota ka sha kanta ka ce ga mota da ganin ta za ta yi kuɗi ka wuce, haka na mai da wagga rigima. Yo rigima mun ma zan na Zamfara inda yi nan ma bala'i ballanta na da wagga rigima aikin banza wofi.
Ina ta kiran da nake kai maka, kiran da nake kai maka, kiran da nake kai maka, ina nuna maka ka ji tsoron ubangijin da ya halicce ka. Ka ji tsoron
Wai in ji tsoron ubangiji, in ji tsoron ubangijin da ya halicce ni, su yaran da aka kama ma a matsayin me suke? Ana nuhin kenan ba a sako su da dukiya ta? A waɗi man dalilin da yasa an ka kama man dukiya.
Ka manta maganar da muka yi da kai, na ce maka ni in dai zaka samu rahamar Ubangiji, in dai zaka
Ba da Allah wannan kuma wannan ni wannan magana banza na maida ta.
Ka samu rahamar Ubangiji ita ce magana banza, samu rahamar Ubangiji.
Na bi rahama da gudu.
Yanzu kai baka son ka samu rahamar Ubangiji kenan?
Eh, ban so in samu, ka ka faɗa ma Allah na ce ban so in
Ba sai na ga Ubangiji ba, Ubangiji yana tare da ni da kai duk inda muke, duk abin da muke Allah yana sanar da shi.
To, ai wannan rahama ka san ba hannun mutum take ba, hannun Allah take rahama. Kuma ai dukkan an ce kulli nafsin za'ikatun, duk mai rai mamaci ne, kuma Allah karimun rahimun ne, ko ba gaskiya ba? Ni da kake ganin kasun gurmin mai laifi ne, watakila ma kai he ka gama kahi ni zunubi.
Eh, dama ni ma mai zunubi ne, ni ma mai zunubi ne, amma ni na ga maka ni ina so kai ka shiga aljanna.
Ni dai shawarin da zan
Ina so kai ka shiga aljanna, ka gane? Ina so ni in shiga, ni kai ka shiga aljanna, ni in shiga wuta. Ni abin da nake so kenan.
To kai kada ka shiga aljanna, kada ka shiga wuta, kai ka shiga wuta, ni in shiga aljanna.
Eh, ni abin da nake so kenan.
A'a, wannan kuma baka yi kanka ta kirki, dukan mu dai Allah ba mu.
Ni wallahi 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 in dai har yau kai zaka shiryu Daina abubuwan da kake yi, mutane su zauna lafiya. Wallahi na yadda, ni na yadda, ni na yadda Allah ya mun duk hukuncin da yake so. In dai har zaka bar mutane su zauna lafiya, zaka shiryu.
Kana ji kai, comrade?
Mutane su zauna lafiya.
Kana ji, comrade?
Ina jin ka.
Kana ji? Ina so da wannan abun, kaga dai kai a banza kake ganin laifi na, ni ma ina ganin laifinka. Daga kai hanni babu wanda ya isa ya yi, babu wanda ya isa ya hana, a misali kenan. Amma ni na isa in yi, na isa kuma in hana a yi. Amma kai a ɓangaren gwamnati baka isa ka hana ba, baka isa ka yi ka sa a yi ba. Kuma a banza zan kama ganin laihinka, kuma ni na san ban ganin laihinka, ya dai rashin fahimta a misali, ko ba gaskiya ba? To ka faɗi ma duk waɗanda ya kamata faɗi ma, idan har ana so a kai matsayin al'amarin nan. Ni dai ƙorafi na yara na da dukiyata.
Na ce ka daina waɗannan abubuwan da kake yi.
Lokacin da Janar Abubakar Rabe mai ritaya ya mutu a hannun waɗannan masu garkuwa, sojin Najeriya sun fusata sosai, sun kuma sauke fushin nasu akan 'yan ta'addan, inda suka dinga shiga cikin dajin suna buɗe musu wuta. To wannan abu kuma da ya faru ya ƙara fusata Kacalla Muhammadu, wanda a dalilin haka ya sha alwashin cewa sai ya yi ɓarnar da bai ma taɓa yin irinta a baya ba. Ga dai ci gaban tattaunawar tasu a daidai gurin da suka yi magana kan mutuwar Janar Abubakar Rabe mai ritaya, inda Comrade ya gaya wa Kacalla Muhammadu cewa kisan da suka yi wa Janar Abubakar Rabe shine abin da ya fusata sojoji, suka dinga kuma kai musu hari suna kashe su.
Ka daina wa'annan kashe-kashen da kake yi, sai a zo a duba, a zo a zauna a tattauna kuma a ga me ya kamata.
Yanzu in ban don jami'an ga suka zo suka kama shirmen ga, yaushe rabon da kaji an ƙara kai hari? Ba har sati an ka ɗiba ba, ba a yi kwana 30 ba, a yi wata ba da.
Amma ai abin da yasa kaga ana wannan harin, mutuwar baba a hannunka. Mutuwar baba a hannunka da muka yi da kai ka ba da shi kaki ya mutu a hannunka, duk shine soja ne, duk shine tunzura su ya bata musu da wannan abubuwan da suke yi.
To a hakan ma kuna da bakin yin magana kenan, da kenan ma misali da na kira na ba da gawai, haka ma bai tabbatar muku ma da ni mai son zaman lahiya ba ne. To da na sani ma, billahi da billahi la illa huwa, in ban don arzikinka, idan har na faɗi wannan gawai ga ta, ban so Allah ya yi man duniya da lahira. Amma tun da ka kamo wagga
Na gode, na gode, ina zuwa, karka rantse, karka rantse. Na gode arziki na da kace. Na gode arziki na yasa ka faɗi gawa kace ga inda take, na je na ɗauko. To na gode. Abin da nake roƙonka da shi, duk wani maganan ni ba ina ce maka ka manta da maganan su Aminu ko ka manta da maganan dabbobi ba. Abin da nake maka nufi kenan ba. Abin da nake nuna maka shine, a'a, Allah da ya halicce ka shine ya halicci Aminu, shine ya halicci Nasiru, shine ya halicci dabbobin da kai kake magana akai din. Ubangiji ya fi ka san Aminu, ya fi ka san Nasiru, kuma ya fi ka san waɗannan dabbobin da kake magana. Saboda haka ka ji tsoron Allah nan da ya halicci Dabbobin, ya halicci kowa.
Bari ka ji, comrade. Ni ha matsala ta abu ɗaya nake hange. Yadda aka yi aka kama su Aminu da dukiyata, idan yanzu na ci gaba da rungumar wata zaman lahiya, idan har an bari ba a ƙara yin wata yaudara ba, ban so Allah ya yi duniya da lahira.
Wallahi, Wallahi ka talla wannan magana da nake gaya maka, idan ka ga dama ka yadda da ita, idan ka ga dama kar ka yadda da ita. Wallahi tallahi billahi na maka rantsuwa, gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu, ba ta da hannu ko na ƙwayar zarra a zaluntar kada aka yi na kama su Amin da dabbobinka. Wallahi tallahi billahi gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu a cikin wannan abin. Na rantse maka da sarkin da ke hura min numfashi, wannan in ka ga dama ka yadda da in ka ga dama ba.
Wallahi in kana faɗi ba wanda ma za ka tunzura ni in kai ma jikan shi hari.
Ba ai ba Jikamshi duka Katsina ne ai. Jikamshin Katsina ce, ina gaya maka duka jihar Katsina. Wallahi tallahi na maka wannan rantsuwa, kaga na fi jin tsoron Allah fiye da kai. Allah shi yake da wuta, shi yake da aljanna, Allah shi yake da raina, shi yake da mutuwata. To wallahi gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu a cikin wannan abin da ya faru da dukiyarka da kuma mutanenka. Kiran da nake maka anan ina zuwa.
Ina da
Kiran da nake maka anan shine, dan Allah dan Annabi, kai dan Katsina ne. Duk duniyar nan baka da inda ya kai jihar Katsina, kai baka tsine ne. Duk duniyar nan baka da inda ya kai karamar hukumar Matazu. Yanzu kai jin daɗin ka ne, farin cikin ka ne, su Bello Turji su wane ne, duk wayannan manyan yan bindigar sun ƙyale yankunan su, mahaifar ta zo na lafiya. Amma kai yanzu jin daɗin ka ne a ce yankin ka, karamar hukumar ka, da Fulani da Hausawa duka gaba ɗaya an zo an saka dokar da za ta zo ta musguna musu. Yau an waye gari an ce babu POS, yau an waye gari an ce babu mai, yau an waye gari an ce ba network, yau an waye gari an ce. Yanzu kai farin cikin ka ne, kuma kai saboda kai, duk saboda kai aka saka wannan dokokin ba al'umma.
Ni ina fatan ma ta ƙarshen ba mai ba fetur nan yanzu da call bidiyo kake da hena kira ka in buɗa ma tankin mashin ɗina, in dai baka ga har bakin gaban mai ba, ban so Allah ya hema yo mu.
Ka tuna ma lokacin da aka yi rashin man nan, dama ai talakawa su aka ma kuma a kansu ake a cika ba dai da gashi. Ni ma in Allah ya yarda a sauraron da zuwa gobe zan ba da gudunmawa ta rayuwar mutum 200 a ci gaba da gashi kawai, tunda dai na gane abun gaba dai Allah aka ma ba
Wannan abin duka da kake yi, ina gaya maka, wannan abin duka da kake yi babu wanda kake yi wa sai mutanen da basu ji suka gani ba. Ina ƙara kira gare ka. Ina zuwa.
Akan suwa ake yi, ai akan su dama
Wallahi ba akan su bane ba, in dai har akan al'umma ne ake yi, duk kai ba za ka yi ba. Su ma wa'yancan da kake korafin sun kore maka dabbobi da mutane, ni ina gaya maka babban babban mutum a Katsina, akwai wani babban mutum a Katsina a cikin gwamnatin Katsina wanda ba zan gaya maka ba, wallahi a gabana ya kira waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan korar dabbobin da mutanen ka, ran shi sai da ya ɓaci, sai da ya musu kaca kaca akan wannan maganar. Mutanen Katsina, shugabannin Katsina a lokacin da abin ya faru ransu ya ɓaci, sun nuna ɓacin ransu akan wannan abun, kuma ana ta tattauna hanyar da ya kamata zama mafita. Gwamnati, shirin gwamnati, tsarin gwamnati ya bambanta da tsarin ku, ya bambanta da kai. Yanzu in ka ga dama abin da kake yi ba doka bane ba, ba tsari bane. In ka ga dama yanzu zaka je ka kai hari can, duk abin da ka ga dama shi zaka je kai. Gwamnati ba haka take ba. Ne sai maka bayani akan cewa wannan hidimar
Gwamnati ba haka take ba, amma tana iya a lokacin da ana zanne lahiya in wasu kattan banza suka tai suka koro dukiya, ta kira karen farautar take nan ta je ta anso dukiya nawa ina ansowa ina bada ta ajiya gwamnati ta yi ta aje ni koko wasu kuɗi take koko wani albashi kai. Bari ka jin wari ma comrade, yanzu matsayar da zamu kai ɗaya ne kawai, idan ana son zaman lahiya a sako man dukiya ta da su Aminu. Idan kuma ba wannan haka ka daina ganin laifi, ka daina ganin laifi na, ni ma in daina ganin laifin ka.
ka daina wannan
Billahi
Ni abin da yasa nake ganin laifinka, abin da yasa nake ganin laifinka, ba fa za ka iya zuwa kare kanka wurin Allah ba wannan abubuwan da kake yi. Ba za ka iya zuwa ka ce wa Allah ga dalilin da yasa ka je ka kashe wancan ba, ga dalilin da yasa ka je, ba za ka iya gaya wa Allah haka ba. Ni abin da nake maka, kwaɗayinka da rahamar Ubangiji nake maka. Duniyar nan kayan banza ce, kayan wofi ce. Yanzu maganar da nake da kai, ko in an jima ko gobe ko jibi, ko wani lokaci Allah zai iya karɓar rayuwarka. Ka ji tsoron Allah da ya halicce ka, ka rabu da maganar mutane, ka rabu da wancan waye gwamnati ko waye, ka ajiye wannan maganar.
Allah, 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 ai na tabbatar da Allah shi ya aje ne duk
ko mutum dubu Allah da ya halicce ka, ka duba wannan sunan, ka duba wannan sunan mai daraja, suna mai daraja wanda ba kowa Allah yake azurtawa da wannan sunan.
Wai a haɗa kai da gwamnati da barayin daji, wai a man wannan abun ma wai
a ce wai gwamnati ka rabu da maganar wata gwamnati ko barayi, ka ajiye su, kai ka dubi ubangijinka, ka dubi Allah, me yasa Allah ya ka? Allah bai yi ka na ka zo ka zama dan bindiga ka kashe mutane ba. Allah bai yi ka. Allah bai yi ka zo ka ɗauki bindiga. Ina kana ji ko? Allah bai yi ka ka zo ka ɗauki bindiga ka zo ka kashe mutane ba. Allah ya yi ka ne, ya halicce ka ka zo ka yi azumi, ka zo ka yi azumi. Ina zuwa.
Ai bani bindigar ba Allah ba.
Abin da kake so ne Allah ya yi maka, amma ba Allah bane ya sa ka kai. Ai Allah yana taimaka mana akan abin da muka fi so. Kai abin da ka fi so ne kenan, rayuwar da ka zaba, sai Allah kuma ya yi maka. Ka gane ko? Amma abin da nake so gane, Allah ya halicce ka ne saboda ka yi sallah, ka yi azumi, ka kyautata mishi. Abin da nake so ka gane, ka duba darajar sunanka na Muhammadu, ka duba darajar wannan babban sunan da Allah ya azurta ka da shi. Ba fa kowa bane yake da albarkacin wannan sunan.
Kamar yadda muka gaya muku cewa za mu kawo muku wata wallafa wadda take ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, wadda aka ce matar marigayi Janar Abubakar Rabe mai ritaya ita ta yi wannan magana. To ga dai wallafar wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin Katsina Media, inda a wallafar aka fara da cewa matar marigayi Rabe Abubakar ta ce jim kaɗan bayan rasuwar mijinta, ta gaya mana cewa jim kaɗan bayan rasuwar mijinta, 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su sun shiga cikin matsananciyar fargaba da ruɗani. Nan take suka kawo babura, suka fara shirye-shiryen gaggawa domin tserewa. Sun ɗora ta akan ɗaya daga cikin baburan, sannan suka tsere daga wurin da suke tsare da ita da mijinta a cikin jerin gwanon babura. Daga dukkan alamu sun fi mayar da hankali a kanta fiye da sauran mutanen da suka yi garkuwa da su, domin ba su yi wani yunƙuri na kwashe sauran waɗanda suke tare da su ba. Ta ce yayin da 'yan bindigar ke gudu cikin daji a kan babura domin kaucewa artabu da sojoji, sai suka fara jin ƙarar harbe-harbe daga nesa. Ta ce wannan ya jefa su cikin ruɗani har suka watse, kowa ya kama wata hanya maimakon ci gaba da tafiya tare. Ta kuma ce mutumin da take tare da shi akan babur ɗinsa ya gaji da lamarin, ya tsaya a hanya Ya tilasta mata sauka daga babur ɗin, sannan saboda takaici ya harbe ta a cinyarta kafin ya tsere. Majiyar ta ce matar janar ɗin ta yi zubar jini sosai yayin da take fama da matsanancin ciwo, ba ta da ikon tsayawa ko tafiya saboda raunin harsashin bindigar da ya same ta. A cikin wannan hali ne wani mutum daga wani ƙauye da ke kusa ya zo gare ta, in ji majiyar tana bayyana abin da matar ta ba su labari. Ya ƙara da cewa bisa ga abin da Hajiya Amina ta gaya mana, mutumin ya tambaye ta abin da ya faru, sai ta ba shi labarin halin da ta shiga a lokacin tana cikin tsananin tsoro, tana haki tare da zufa mai yawa. A wallafar dai kamar yadda kuke gani, aka ci gaba da cewa sai mutumin ya tambaye ta, ke ce matar Janar Rabe? Ta amsa masa, eh. Ta ce yayin da mutumin yake ƙoƙarin taimaka mata, sai suka ji ƙarar harbe-harbe daga wajen da ba shi da nisa, wanda ake kyautata zaton sojojin da ke binciken yankin domin nemo ta ne suke yi. Saboda haka mutumin mai taimakon ya gudu domin ceton ransa. Ta ce bayan mintoci kaɗan sojojin suka iso wurin suka same ta kwance cikin tafkin jininta, in ji majiyar. Majiyar ta ce wurin ya koma na murna da farin ciki da zarar sojojin sun gano cewa matar Janar Rabe ce. To duk wannan wallafa dai da aka yi da take ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, wadda ba mu karanto muku ita gaba ɗaya ba, mutane da yawa sun ƙaryata labarin, sun ce wannan labarin ya yi kama da fim ko kuma labarin da aka zauna aka ƙirƙira.